Idan mai kallo bai manta ba, muna nan muna bibiyar rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam da abubuwan da za mu koya cikin siran shi alaihi salatu wassalam. Muna magana akan shirin da Sayyidina Abubakar ya yi lokacin da za su fita hijira daga Makka zuwa Madina, bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi kada ya tafi ko ina, ya jira shi. Shi kuma Annabi alaihi salatu wassalam yana jiran umarni ne daga Allah cewa ya fita. Sayyidina Abubakar ya riga ya tanadi abin hawa guda biyu. Sa'annan kuma Sayyidina Abubakar wato ya yi wani abu na bajinta tun daga wato an nemo wanda zai nuna masa hanya, shine Abdullahi ibn Uraiqit. Kafiri ne, mushriki ne, amma da shi suka wato taimakon shi suka nema bayan taimakon Allah tabaraka ta'ala wurin nuna musu hanyar da za su bi, yadda kuma za su sha ba tare da sun fada tarkon kafirai ba. Sa'annan kuma wannan ke nuna cewa idan akwai aminci ba cuta ko cutarwa, babu laifi don kayi mu'amala da kafiri ko ka nemi taimakon shi akan wani abu da ka sa a gaba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tafi gidan Sayyidina Abubakar, ya gaya mishi cewa Allah ya mishi umarni su hijira, ya hijira. Sayyidina Abubakar ce, as-suhbatu ya Rasulullah, ina son in bi ka mu tafi tare. Ce dama tare za mu tafi. Ya ji daɗi har ya fashe da kuka, har Aisha radiyallahu anha take cewa bata san murna na sa kuka ba sai akan babanta lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi a tare za su tafi. Sayyidina Abubakar, kamar yadda na faɗi, ya shirya wasu matakai sosai wurin ba wannan hijira da za a yi kariya, tun daga Abdullahi ibn Abubakar ya sanya shi ya ringa jiyo labaran Makka da mutanen Makka da abubuwan da suke shiri da inda suke son su fuskanta. Sa'annan kuma mai mishi kiwon tumaki Amir ibn Fuhaira ya sa shi kuma da inda suka bi sai ya bi da tumaki su tattake hanyar su, ba za a ga inda wato kafafuwansu suka taka ba. Sa'annan kuma ita zatun nitaqain, wanda take da wato tsumoki guda biyu ko ɗamarori guda biyu, ita take kawo musu abinci, ita ce Asma binta Abubakar. Ka duba irin yadda Abubakar radiyallahu anhu ya ba da taimako sosai wurin wato yin hijira da wurin taimakon addinin Allah tabaraka ta'ala da taimakon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama bai yarda a taba shi, kuma yake cewa sallallahu alaihi wasallama, ba wata dukiya da ta taɓa yin mun amfani irin dukiyar Abubakar. Sannan ya ce ina min amannan nas fi suhbati alayya fi suhbati wa malihi Abubakar. Abubakar ya fi kowa yin mu, wato ya fi kowa ka ce yin mun baiwa da dukiyarsa da kuma abokantaka da ni, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallama. An aiko ni, in ji Annabi alaihi wasallam, kun ce ƙarya nake yi. Abubakar ce ka yi gaskiya. Ya kuma taimake ni da dukiyarsa da lokacin shi, radiyallahu anhu arda. Wannan shine Sayyidina Abubakar, kuma abokin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda shi kaɗai ne ya samu wannan darajan. Kamar da muka faɗi a shirin da ya gabata, duk a cikin mutane a duniya ba wanda ya samu ta goma shi a ce abokin Annabi da nassin Ƙur'ani, wani abokin Annabi sai Sayyidina Abubakar. Allah tabaraka ta'ala yana cewa la tansuruhu faqad nasarahu Allah idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Allah tabaraka ta'ala ce ila tansuru, idan kun ki taimakon Annabi sallallahu alaihi wasallama, kun ki taimakon addinin shi, faqad nasarahu Allah, ai Allah ya riga ya taimake shi tintini. Ku tuna idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain idh huma fil ghar, lokacin da kafiran Makka suka kore shi daga Makka, suna nan su biyu lokacin da suka shiga kogo, idh yaqulu li sahibihi la tahzan, lokacin da Allah Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce ma abokin shi, abokin shi shine Sayyidina Abubakar. Bahaushe ce abokin barawo barawo ne.
Anil mar'i la tas'al wa sal an qarinihi fa kullu qarinin bil muqaran yaqtadi. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi al mar'u ala dini khalilihi, al mar'u ala dini khalilihi falyanzur ahadukum man yukhalil. Mutum wato aikinsu ko ɗabi'arsu ko halinsu ɗaya da abokin shi. Kowanne cikin ku ya kalli da wa zai abota. Yan masu albarka, in ka zagi sai na Abubakar, abokin shi kake son ka zaga, shine Annabi sallallahu alaihi wasallam. In ka kushe shi, abokin shi kake son ka kushe, shine sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Shi kaɗai ne ya samu wannan tagomashin. Aka ce lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce ma abokin shi shine sayyidina Abubakar, la tahzan, kar ka yi bakin ciki, inna Allah ma'ana, Allah yana tare da mu, zai taimake mu, zai ba mu nasara. Yadda malaman sira suke cewa kafiran sun zo har jikin gada Thawr, kogon da Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ɓoye shi da sayyidina Abubakar, sun zo wurin. Kuma da ɗayansu zai yi ƙasa daidai wurin guyan shi zai hange su. Sayyidina Abubakar yana cikin tsoro da razani. Annabi sallama yana kwantar mishi da hankali, yana cewa ma dhannuka bi ithnain Allahu thalithuhuma. Me kake tunani? Mutane biyu Allah ne na ukun su, zai bari a wulaƙanta su? Zai bari a ci galaba akan su? Ba zai bari ba. Saboda haka sayyidina Abubakar ya natsu, kuma suka samu suka yi hijira tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. A hanyar su akwai ababe da dama da suka faru. Daga cikin abubuwan da suka faru, kafiran Makka sun ba da cikiyan Annabi sallallahu alaihi wasallama, sun ce duk wanda ya kawo shi ko zo da labarinsa za a ba shi raƙumi 100. Saboda aka bazama ana neman ina su Annabi sallallahu alaihi wasallama suka bi. Shine kafiran ai suka yi can su je har suka zo daidai kogon da suke ɓoye sallallahu alaihi wasallam, amma ba su gansu ba. Ɗaya daga cikin wanda suka bi Annabi sallallahu alaihi wasallama, shi ya ma gansu suna hanya, shine Suraka ibn Malik ibn Ju'shum radiyallahu anhu, din ya musulunta. Suraka ibn Malik suna cikin wanda suka bi Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ya zo zai ya tadda Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya tadda su inda suke. To amma yana son ya zo ya matso kusa da Annabi sallallahu alaihi wasallama, balle kuma ya ce zai kama shi, sai kafafuwan abin hawan Suraka sai su fara nutsewa a ƙasa. Haka ya faru sau uku. Kafafuwan abin hawan shi sun fara nutsewa a ƙasa. Sai shi ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, kai haƙuri, ba zan cutar da kai ba, ba zan cutar da kai ba. Ya mishi abin nan, ya mishi alƙawari cewa ba zai cuce shi ba. Sai Annabi sallama ya yi mishi addu'a, sai kafan abin hawan shi ya fito, ya saki. Sai ya ƙara kawo mishi bara zai kama shi, kafan dokin kuma kafafuwan abin hawan suka ƙara nutsewa. An yi haka sau uku. Daga baya shi kanshi Suraka ya ce, na fahimci cewa wannan yana da wata kariya ta musamman, ba zan iya mishi ba, yana da kariya ta musamman. Allah tabaraka ta ba shi kariya ta musamman. Suraka ibn Malik ibn Ju'shum ya musulunta. To kuma dama an sa wato an sa raƙumi 100 ne, kyautar raƙumi 100 duk wanda ya kama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo shi. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin, duk da wasu malaman hadithi suna cewa hadisin bai inganta ba, amma wannan labarin ta shahara a littattafan sira. Sa'annan kuma kamar yadda malamai suke cewa, ruwayoyin sira da tarihi ba a musu mu'amala ko ba a musu mu'amala irin mu'amalan da ake ma ruwayoyin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Har shi ya sa ma al-Imam al-Iraqi a muqaddiman Alfiyatu Sira tashi yake cewa, falli alami talibu anna siyara tajma'u ma sahha wa ma qad unkira. Saboda haka labarin nan da zan kawo, akwai malaman hadisin da suka soki isnadin, amma dai labari ne da ya shahara, kuma ba a ma, kamar yadda na faɗi, ba a ma isnadin sira ta'amulin da ake ma isnadin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama yake ce mishi, me kake tunani? Allah tabaraka ta'ala ya canza maka da wannan raƙuma 100 da aka yi maka, wato aka yi maka alƙawarin su idan ka kawo ne, da mundaye na hannu Na Kisra. Kisra, shugabar Aburawaiz, wanda shine sarkin Farisa a lokacin. A ce in ka ce Farisa a wancan lokacin, kamar ka ce Iran da ƙasashe garuruwan da suke gewayenta wanda suke magana da harshen Farisanci. To shugabansu ko sarkinsu ko jagoransu an ce mishi Kisra. A lokacin su ne manyan duniya gaba ɗaya. A wannan halin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi masu Suraka ibn Malik alƙawarin mundayen Kisra, mundaye na Kisra. Shi yasa wasu ruwayoyin ma malaman sira suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rubuta mishi rubutu, an rubuta mishi rubutu cewa gashi mundayen hannun Kisra. In ka ce mundaye, sun fi awarwaro girma. Sarakuna ko kuma masu mulkin da suna sa abin hannu maka-maka na zinare da kayan ado masu tsada. Saboda haka a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mishi alƙawarin abin hannun Kisra guda biyu, ababen hannayen shi da ke sawa a hannayen shi guda biyu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce naka ne. A lokacin Kisra ko kuma da Faris da Rum su ne jagororin duniya a lokacin, su ake ji. Kamar ka ce yanzu Amerika da Ingila, a ce agogon shugaban Amerika ko kuma agogon sarauniyar Ingila miliyoyi ne, a ce kai ne za a ba. Lokacin kuma misali yana rayuwar shi a Makka, ba a ma san shi ba, a san waye shi ba. Shi ya ma je ne an sa gasan raƙumi 100 ya je ya ci. To a ce mishi ababen hannun Kisra zai zama naka a gaba. To amma alƙawarin Allah ne. Yadda malaman sira suke cewa, bayan an yaƙi Farisa, an rusa mulkinsu, an kwashe ganima, an zo da ababen hannu ko mundaye na Kisra. Sai na Abu Umar, kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rayu, ba a ci yaƙin ko ba a galabci Farisa ba. Sannan sai na Abubakar ya yi mulki, ba a ci yaƙin, wato ba a galabci Farisa ba sai lokacin sai na Umar. Saboda haka lokacin da sai na Umar aka ci galaba akan Farisa, sai na Umar ya nemi ina Suraqatu ibn Malik, aka nemo shi. Yadda malaman sira suka ce ya tsufa ma yana tafiya da sanda. Aka kawo shi, aka ce ina alƙawarin da kuka yi da Annabi sallallahu alaihi wasallam? Ya fito da takarda, aka bashi wa'innan mundaye. Haka malaman sira suka rawaito. Saboda haka Allah tabaraka wa ta'ala ya tsare annabin shi sallallahu alaihi wasallam daga sharrin wato kafiran Makka, daga kuma bibiyan da suke mishi da ƙoƙarin sai sun kama shi, sai sun cutar da shi. Yan uwa masu kallon mu, mu dakata anan, sai Allah tabaraka wa ta'ala ya haɗa mu a shiri na gaba, za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Wallahu alam. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.